أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna muna wannan rana na ko dare na Talata, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 7, miladiya na 2020, wanda da inayan Allah subhanahu wa ta'ala a wannan zama za mu wasala karatun da muka ɗauko mai taken Kashaful Aurat Usman al-Khamis a fi kitabi Huqbatun min at-Tarikh. Za mu wasala da ikon Allah subhanahu wa ta'ala wannan karatun mai taken Kuraye Al'aura na Usmanul Khamis a cikin littafinsa mai suna Huqbatun min at-Tarikh, wanda mun so mu kawo wannan karatun tun ƙarfe 8 na dare, 8:30 na dare kamar yadda muka yi sanarwa, amma ruwan sama da ya sauka ya sa ba mu samu daman yin hakan ba. Wannan uzuri wannan shine uzurin da ya gitta wanda bai ba mu daman mu yi wannan karatun ba a daidai lokacin da aka fitar da sanarwa. Muna ba da haƙuri akan wannan jinkiri da aka samu da kuma rashin ɓullowanmu a daidai da lokacin da muka riga muka bayar da sanarwa. Idan masu saurare ba su manta ba, a wannan littafi na Usmanul Khamis mun zo shafi ko shafin takarda na 37, inda Usmanul Khamis yake cewa ko inda ya kula unwani mai taken Al-Mabahas Asani, inda yake cewa Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu fi sutur. Abunda Usmanul Khamis yayi a nan lokacin da ya zo magana akan sunan Abubakar, Usmanul Khamis bai tsaya ya yi bayani na saɓanunukan da ke da kwai akan wannan suna ɗin da maganganun da aka yi akan su wa menene haƙiƙanin sunan Abubakarin. Ya dira kai tsaye ya zaɓo mai kyau, ya ce sunansa Abdullahi bin Usmana bin Amir. Sai zo da wani ruwaya wadda wannan ruwaya Tabarani ya fitar da ita a cikin Mu'jam Al-Kabir, kuma Ibn Hajar ya fitar da ita a cikin Fathul Bari, yake cewa ya faɗa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da sunan Abubakar As-Siddiq daga sama. Mun yi munakashan wannan maganan nashi, kuma mun nuna zaif da rashin ingancin wannan ra'ayi ko kuma wannan matsayi wanda Usmanul Khamis ya ɗauka, ya yaudari masu karatun littafinsa, ya ɓoye musu haƙa'iq, ya yi khiyana ilmiya akan ababu wanda aka faɗa akan wannan suna ɗin. Kuma mun ba da fuskoki daban-daban waɗanda ke nuna cewa tabbas wannan suna suna ne na bogi, lalle ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya kira Ababakar da Abdullah ba. Lokaci ya ƙure muna inda muka ce za mu cike mai jumla akan abin da ya tajahul a kansa. Wala Allah mai karatun littafinsa bai ankare da cewa menene sirri koko mina na yasa Usmanul Khamis ya zaɓi ya yi tajahul, ya yi ƙimeme, ya ƙi kulawa da laƙabi da alkuniya na Abubakarin da ake kiransa Abubakar, da wani dalili, a ina ya samo wannan alkuniya. Wannan shine muka ce da inayan Allah za mu cike masa jumlansa. Wannan jumla da ya ɗauko bai iyar ba, wadda saboda ya san cewa akwai wani abu a ƙas, hakan ya sa ya yi tajahul daga alkunya ɗin Abubakar. Da yawa-yawa akwai makaranta waɗanda ke tahmin suke shaci faɗi akan wannan alkuniya da ake kiran Abubakar da ita, a ina ta samo asali, menene haƙiƙanin alkuniya ɗin Abubakar. A wannan zama shine abin da za mu cike ma Usmanul Khamis, domin a cikinsa akwai alaman wani abin suka, akwai alaman tawaya wanda Usmanul Khamis yake ƙoƙarin rufewa ko ke ƙoƙarin rufe wannan illan ga waɗanda ke karatun littafinsa. Alkuniya, ana yi wa mutum alkuniya saboda waɗansu ababuwa kaman ƙwara uku. Abubuwa ƙwara uku suna sa a yi wa mutum alkuniya. Misali, alkuniya tana zamowa akan ba da labari daga mutum, ma'ana ya zama in an faɗe ta to tana ba da labari ne daga shi wannan mutumin da ake faɗa ma wannan alkuniya. Kamar Abu Ɗalib, an yi mai alkuniya da Abu Ɗalib saboda yana da ɗa wanda ya aifa wanda ake kira Ɗalib, sai aka kira sa Abu Ɗalib. Kuma wannan shine abin da ya fi zamowa shahara a yi wa mutum alkuniya da ɗan da ya haifa ko da ɗiyar da ya haifa. Abubakar yana da wani ɗa ne da ake kira Bakar da aka kira sa Abubakar? La. Me yasa aka kira sa da wannan suna ne? Na biyu, ana yi wa mutum alkuniya, ana yi wa mutum alkuniya akan tafa'ul, ma'ana tafa'ul ɗin alkhairi, sai a yi wa mutum alkuniya kamar a kira su Abul Fadal ga wanda ake ƙaunar ya zama ɗa wanda ya haɗe dukkanin fada'il, mahaifinsa yana iya mai alkunya da Abul Fadal. Abu na uku, akwai nuni akan kisantaka. Nuni akan kisantaka shine misali, Larabawa na cewa mala'ikin mutuwa Abul Yahaya. Me yasa Larabawa ke kiran mala'ikin mutuwa Abul Yahaya? Saboda yana kisantakar me rayuwa, yana kisantakar rayuwa. Sai aka kira suka mala'ikin mutuwa da alkunya da Abul Yahaya ko Abu Yahaya, afwan, aka mai alkunya da Abu Yahaya. Wannan kiransa da suka yi da Abu Yahaya ba dan mala'ikin mutuwa ya haifi ɗa wanda wannan ɗa ana kiransa Yahaya, a'a, kisantaka ne. Kasantuwan shi idan ya zo rayuwa ta ƙare yana karɓar rayuka, sai aka kira sa da Abu Yahaya. Ko kuma ya zamo a cikin rayuwan wanda aka wa alkunya ya siffantu da wa'insu sifofi, kamar inda ake kiran Annabi Ibrahim alaihi salam Abul Wafa. Ana kira Annabi Ibrahim alaihi salam Abul Wafa ba dan yana da ɗa a cikin ‘ya'yansa mai suna Wafa'u ba, a'a, yana cika alƙawari ne, ya siffantu da cika alƙawari, sai ana kiransa Abul Wafa. Haka ana kiran annabi, ana kiran kamar wanda ke da suna Ismail, ana kiransa Abu Zabih. Ba dan yana da ɗa wanda ake kira Zabihu ba, a'a, la'akari da akwai lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi wahayi na a yanka shi, Annabi Ibrahim alaihi salam ya yunkura a wajen yayi imtisal ɗin umarnin Allah, Allah ya fanshe shi da wani abin yanka babba, shine Imam Husaini alaihi salam. Hakan ya sa ana kiran Annabi Ismail alaihi salam Abu Zabi. Wannan yasa hatta da maluman luga, idan muka koma a cikin Simarul Qulub fil Mudafi wal Mansub na Li'abil Mansur Abdul Malik bin Muhammad bin Ismail As-Su'alabi An-Nisaburi, a wannan littafi nasa ya zo da wani, ya kulla wani unwani mai taken fil aba'i, yake cewa fil aba'i wal ummahat allazina lam yalidu wal banina wal banat allazina lam yuladu. A wannan unwani a littafinsa Simarul Qulub, a shafin takarda na 400 da na 404, a na 204, bugu na Al-Maktaba Al-Asriya Beirut, ya zo da magana akan irin waɗanda ake dangana ma wasu ‘ya'ya a musu alkuniya, amma ba don sun haifa waɗannan ‘ya'yan ba.
Ya kawo misalai a farko, ya zubo irin su Abu Daifan, Abu Marra, Abu Yahya, Abu Zubiyan, Abu Disar, Abu Sari', Abu Baraqish, haka ya jero su, ya ambace su da al'aba'u wal ummahat allazina lam yalidu. Yace uwaye da ‘'ya'yan da ba su haifa ba, a kira ka uban wani abu amma ba dan ka haifa wannan abin ba, amma a kira ka babansa o a ce ma mutum uban kaza amma ba dan ya haifa wannan abin ba. To ta wannan fuska aka kiraye Abubakar da aka mai alkunya da Abubakar. Ba wai yana da wani ɗa ne da ake kira Bakaru ba, ba kuma abin da wa'yansu wahamin wasu ya ɗauka ba, wai cewa daga ɗiyarsa ce. Annabi rahama sallallahu wa alihi bai taɓa auren budurwa ba sai Aisha, saboda haka ake kiransa Abu Bakar, wai Abu Bikir ne an ka maida shi Abubakar. Ba haka bane, wannan wahami ne kawai, wannan wahami ne. Wannan suna yana da asali, sai dai da me wannan suna, wannan alkunya tana da asali, amma abinda muke so mu tabbatar a nan shine tabbas wannan alkunya wani nau'i ne na shammata wanda ake yi wa Abubakar, tawaya ne gare sa, ba asalin yabo ne gare ba. Duk da akwai maganganu da yawa waɗanda suka zuba, waɗanda suka ce wannan ababuwa shi yasa Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi ya kira sa da irin su Zilhilal da abin da ya kama da wannan. Amma a gurguje muna so mu tabbatar da mu cike ma Usmanul Khamis jumlansa a inda ya tsaya, mu kware niƙabi, mu nuna wa al'umma haƙiƙanin ita wannan alkuniya wadda ake ambatan a Ababakar da ita, kuma me yasa shi wannan marubuci ya kauce ma faɗan wannan alkuniya ɗin. Idan muka koma a cikin littattafani na tarihi, za mu riski asali Abubakar ba Abubakar ake kiransa ba, ba da Abubakar aka yi mai alkuniya ba. Kuma za mu ga haka kafin tun a jahiliya da ma a cikin musulunci. Wannan yana iya sawar mutum ya yi tambaya, daga ina wannan alkunya ta zo, wacce ce alkunyarsa ta farko, me yasa aka murƙushe ta, me yasa aka rufe ta, ya aka yi aka rufe wannan alkunya? Wanda kuma da gaske a hakan bai rasa sirri na abin da yasa Usmanul Hamis ya tajahul, dan kada masu bincike su yi taɗarruk akan wannan alkunya. Faƙat ya ba gwaninsa suna Abdullah, ya ba shi suna Siddiq, ya wuce wasa. Alhali ga wani alkunya da shahara da ita a cikin dukkanin littafani na tarihi da dukkanin littafani na ruwa'i, ya shahara da wannan alkunya ta Abubakar. A ina ta samo asali? Me yasa ake kiransa Abubakar? Me yasa Usmanul Khamis ya wuce mururul kiram akan wannan alkunya muhimmiya, bai tsaya bayani akan ta ba? Idan muka duba a luga abinda ake kira albakar, a albakar shine abin da yake saurayi na raƙumi. Saurayin raƙumi shine ake kira albakaru da me da harshen Larabci. To ya aka yi aka kira sa ko aka mai alkunya da Abubakar? Haƙiƙanin al'amari, asalin alkunyan Abubakar shine Abu Fasil. Abu Fasil Shine asalin alkuniya ɗin wa Abubakar. Saboda haka waɗanda suka kira shi da wannan sunan ko suka mai wannan alkuniya, sun yi mai wannan alkuniya ne domin intiƙasi gare sa, ba yabo ba ne. Kenan alkuniya ce wadda take kisantaka, irin yadda ake kiran gurgu ma'abucin cinanu, yadda ake kiran makaho Abul Basir, haka aka kira Abubakar ko aka mai alkuniya da Abubakar. Amma asalin alkuniyan ba Abubakar yake ba, Abu Fasilu yake, wanda idan muka koma ma rubuce-rubucen da magabata suka yi, muna iya ga wannan ya bayyana a fili. Ya zo a cikin tafasirai da sauran littattafani na tarihi. Misali, lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Farisa da Rum, da aka yi yaƙi tsakanin Farisa da Rum, mutanen Rum Kiristoci ne, suna daga Ahlul Kitab, amma mutanen Farisa Majusawa ne. To lokacin da aka yi wannan yaƙi, Allah ya ba mu labari a Suratul Rum, inda Allah ke cewa: Alif Lam Mim, ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Allah subhanahu wata'ala ya ce an rinjayi Rum, ma'ana Farisa ta rinjayi Rum a mafi kusacin ƙasa. A ma'arakan da aka yi faɗan, wuri ne wanda yake da kusaci da Jaziratul Arab. Sai Farisa ta yi nasara akan Rum. Sai Allah ya ba da wani labari na gaibi, ya ce wahum, amma su mutanen Rum, min ba'di ghalabihim, bayan rinjaye da aka musu, sayaghlibuna, za su yi rinjaye, fi bid'i sinin, a cikin wani yankin shekaru da za su zo, za a koma kafsa yaƙi. A wannan yaƙin Rum za ta yi nasara akan Farisa. To nan ne Abubakar ya zo gun mushrikan Makka, ya ce la yuqranna Allahu a'yunakum, kada Allah ya sanyaya idanuwanku. Fa wallahi latuzakhiranna Rumu ala Farisa, na rantse da Allah, latuzhiranna Rum ala Farisa, Rum za ta yi nasara akan Farisa ba'ada bid'i sinin, bayan wasu 'yan shekaru. Lokacin da Abubakar ya faɗa wa mushrikai wannan labari da Alƙur'ani ya ba da, annabi aka saukar ma annabi wahayi, ya faɗa ma masu murna magauta a Makka cewa su daina murna, su daina alfahari da cika baki. Allah ya faɗa muna a wa'yansu yankin shekaru za a koma yaƙi, amma ya kai wannan yaƙi, Rum ita ce wadda za ta yi nasara a kan Farisa. Sai Ubayy bin Khalaf, yana daga mashirikan Makka, ya ce wa Ababakar: kazzabta ya Aba Fasil, ka yi ƙarya ya Aba Fasil, ij'al bainana ajalan unakhibuka alai, ka saka tsakanina da kai wani abu, wani ajali wanda za ni jinginansa da akan zan zama wa jingina Tsakanina da kai a kanka, idan har da gaske ne wahayi ya sauka cewa Rum za ta rinjayi Farisa, zo mu saka wani abu tsakanina da kaya. Abinda muke nema a nan shine Ubay bin Khalaf ya kira Abubakar Aba Fasil, bai kira sa Ababakar ba. Ce masa ya kazzabta ya Aba Fasil, ƙarya kake ya Aba Fasil. A nan muna iya gane cewa ashe ana ambaton Abubakar Abul Fasil, Abu Fasil. Me yasa ake kiransa Abu Fasil? Kuma me yasa aka murƙushe wannan alkuniya daga Abu Fasil ta koma me Abubakar? Wannan ruwaya zaka iya samunta a cikin tafsir ɗin Maqatil bin Sulaiman, juz'i na 3, a shafin takarda na 3. Zamakhshari al-Mu'tazili ya zo da wannan ruwaya a littafin a tafsir ɗinsa Kashaf, juz'i na 3, shafin takarda na 472. Haka ta zo a tarihu Tabari, juz'i na 1, shafin takarda na 468. Su naƙalo wannan magana inda mushrikan Makka daga cikinsu shine Ubay bin Khalaf ya kira Abubakar da Abul Fasil. Abin da ke ƙara nuna muna kusaci ga wannan labari ko wannan magana cewa Abubakar a sunansa, a alkunyansa Abul Fasil ne, ba wai ana kiransa Abubakar ba ne. A'a, ya samo wannan sunan nakin ne da na farkon da wani suka canza duk a bisa shammata ne intikasan aka ambaci wannan alkuniya ga Abubakar. Wannan shine abinda Usmanul Khamis ya idiraki ya kauce daga faɗan wannan alkuniya dan kada wanda ke karatu littafinsa ya ankara cewa akan wannan mas'ala ɗin, akan wannan alkuniya akwai maganganu da yawa, kuma keɓe mutum na iya fahimta ana shammatan Abubakar ne da ambatansa da wannan alkuniya ɗin. Madaini ya yi ruwaya daga Maslama, ya ce ƙubida Rasulullah, an karɓi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa Abu Sufyan ala sadaqati Najran, halin da Abu Sufyan yake mai karɓan sadaka a Najran. Ma'ana Abu Sufyan annabin Allah ya aika shi Najran domin ya karɓi me? Ya karɓi sadaka. To lokacin da ya dawo sai ya tarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shahada. Faqala, sai Abu Sufyan ya ce, man qama bil amri, wa ya tsayu da al'amari bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi? Ma'ana wa aka yi ma mubayi'a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi? Qalu Abubakarin. Sai aka ce masa Abubakar aka wa mubayi'a. Qala, sai ce Abu Fasil, Abu Fasil. Sai ce inni la'ara amran la yusakkinuhu illa dam. Yace in ku Abubakar aka wa, in ku Abu Fasil aka yi wa mubayi'a, to gani ina ganin wani al'amari babu abin da ke kwantar da wannan fitina sai zuban jini. Kaga anan da Abu Sufyan ya tambaya wa aka wa mubayi'a, ce mai Abubakar, bai san shi haka ba. Sai ce Abu Fasil, Abu Fasil.
Wannan ya zo a cikin Ansabul Ashraf na Balazari a juz'i na 5, shafin takarda na 12 a Ansabul Ashraf. A har yau mun samu cewa Abu Sufyan ya ambaci alkuniya wadda aka sani ga Abubakar ta Abu Fasil. Bayan wannan akwai ruwayan da ya zo a cikin akwai ruwayoyi da suka zo wadda Ahmad bin Umar bin Abdulaziz daga Umar bin Shu'ba, daga Muhammad bin Mansur, daga Ja'far bin Sulaiman, daga Malik bin Dinar yake cewa kana nabi qad ba'asa Aba Sufyan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya aika Abu Sufyan sa'iyan, ya zamo sa'i mai tattaro sadaka ko zakka. Faraja min si'ayatihi, ko da ya dawo daga aikin da annabi ya bashi na tattaro sadaka ko zakka, wa qadamata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko da ya dawo lalle manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi yayi shahada. Falaqiyahu qaumun, sai wasu mutane suka haɗu da Abu Sufyan. Fasa'alahum, sai tambaye su. Faqalu, sai suka ce mata Rasulullah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shahada, ya mutu. Faqala man waliya ba'da, sai ce wa aka jibinta ma al'amari bayan manzan Allah? Ƙila sai aka ce Abubakarin, an jibinta al'amari ga Abubakar, shine halifa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Da ya ji wannan ƙala sai ce Abu Fasil, ku bar ce mai Abubakar, ku ce Abu Fasil. Izan alkuniya Abubakar ashe Abu Fasil ba Abubakar ba. Ƙalu suka ce na'am, eh shi muke nufi, Abu Fasil. Ƙala sai ya ce fama fa'alal mustada'ifan, rauna na guda biyu, Abbas, Aliyu wa Abbas, ya suka yi su, me suka aikata har suna nan da ƙarabansu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alai, aka ce a ce Abu Fasil shine halifan manzan Allah, suna ina? Sai ce amma wallazi nafsi biyadihi la Arfa anna lahuma min a'dadihima. Sai Abu Sufyan ya ce amma na rantse da wanda rayuwa na yake a hannunsa, zan daga damutsansu akan wannan hilafa, an rinjaye su ne, zan taimaka musu, zan agaza musu, an rinjaye su ne. Izan wannan maƙola wadda ta zo, wanda wannan magana ya zo a sharhun Nahjil Balagha juz'i na 3 shafin takarda na 44, da Mir'atul Uqul shafin takarda na 26. Wannan yana nuna mana cewa haƙiƙanin alkuniya ta Abubakarin ba Abubakar yake ba, a'a, haƙiƙanin alkunyansa Abu Fasil ba Abubakar ba. A cikin Al-Irshad na Sheikh Mufid Ridwanullahi alaihi da Ilamul Wara, duwayen nan littafanin sun naƙalo muna magana Abu Sufyan inda yake tabbatar da haƙiƙanin alkunya ɗin Abubakar. Shine suke cewa Abu Sufyan lokacin da ya dawo daga karɓan sadaka, ya taran da cewa an yi wa Abubakar mubaya'a, nada nas, ya kirayi mutane, nadan nasa, ya kirayi mutane, bi ƙaulihi, da faɗarsa, ya bani Hashim, ya bani Abdulmunaf. Yana cewa, ya ku bani Hashim, ya bani Abdulmanaf, araditum an yali alaikum Abu Fasil? Yanzu kun yadda, kun sallama, kun ba da gari Abu Fasil ya jibinci al'amarinku? Kun yadda da haka? Ya zama cewa Abu Fasil zai jibinci al'amarinku? Izan, da wannan muna iya fahimtar haƙiƙanin alkunya ɗin Abubakar, Abu Fasilu, Abu Fasili, ba Abubakar ba. A tarihu Tabari da isnadi na Hammad bin Salama da Sabit yake cewa lamastukhlifa Abubakarin, lokacin da aka halifantar da Abubakar ya zama halifa, qala Abu Sufyan, ya ce sai Abu Sufyan ya ce, malana wali Abi Fasil, mi ya haɗa mu da Abu Fasil? Kaga alkunya na Abu Fasil yana fitowa fili a cikin littattafani na tarihi da littattafani na ruwaya, wanda ke nuna ashe Ababakar ba asalin alkunyansa Ababakar ba, asalin alkunyansa Abu Fasil. Abu Fasil shine asalin alkunyansa. Ya zo a cikin Basairu Daraja, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa manzala an yi ruwaya daga, an ka dangana wannan ruwaya zuwa ga Abu Ja'far al-Baqir, ya ce lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance filgar a cikin kogo, ya ce wa ma'ahu Abu Fasil, tare da shi akwai Abu Fasil. Wannan ruwayan ba ina itimadi ko ina mai dogara da ita wannan ruwayan ba, a ina son kawai in ƙara tabbatar da laƙabi na Abu Fasil shine alkunya ɗin Abu Fasil shine haƙiƙanin alkunya ɗin Abubakar. Ta ina ya samu wannan suna, wannan laƙabin aka juya shi daga Abubakar, daga Abu Fasil zuwa Abubakar? Sau haka duk wa'annan suna tabbace a cikin turas ɗin musulmin duniya, wanda yake nuna laƙabinsa na haƙiƙa ba Abubakar ba ne, laƙabinsa na haƙiƙa shine Abu Fasil. Wannan yasa yake cewa, wannan yasa a wurare daban-daban zaka ga cewa abin da aka san shi ko alkuniyan da aka san shi da ita, ita ce wannan alkuniya ne. Duka ɗaya a turasi ɗin Shi'a ne ko turasi ɗin Ahli Sunna. A turasi ɗin Shi'a haka aka san shi Abu Fasil, a turasi ɗin Ahli Sunna haka aka san shi Abu Fasil. Ya zo a cikin tafsirul Ayyashi, a tafsirul Ayyashi juz'i na 2, shafin takarda na 116, yake cewa annahu alaihi salam su'ila an a'da'illah, an jiyo daga Imam, aminci Allah ya tabbata a kansa, aka tambaye shi akan maƙiya Allah. Faƙala al'ausanu al'arba'a, ya ce gumaka Ƙwara huɗu su ne maƙiya Allah. Faƙila man hum, sai aka ce wa Imam su waye? Sai ce Abu Fasil. Kaga yadda alkuniya ɗin Ababakar ta zo a cikin masadir na ahli sunna ana mai laƙabi da Abu Fasil, haka ta zo a turas ɗin Shi'a ana ma Abubakar alkuniya ne da Abu Fasil, ba Abubakar ba. Sai yake cewa, Imam yake cewa Abu Fasil wa Ram'u wa Na'sal wa Muawiya wa man dana bidinihim. Wa'anda an maƙiya Allah su ne Abu Fasil, ya ce wa Ram'u wa Na'sal wa Muawiya. Kaga ya kama alkunya ɗin Abubakar, aka kirayi Umar Ram'u, Usman Na'sal. Wannan suna ne ko laƙab wanda Aisha ke kiran Usmanu da shi. Da Muawiya, ya ce wa man dana bidinihim, da duk wanda ya addini da irin addininsu. Faman ada haula, duk wanda ya ƙi wa'annan mutane, faqad ada a'da Allah, wannan tabbas ya ƙi maƙiya Allah. Izan ya tabbata a turasu ɗin Shi'a da turasu ɗin ahli sunna, alkuniya ɗin Abubakar Abu Fasil shine haƙiƙanin alkuniya ɗin Abubakar. Amma Usmanul Khamis ya rauɗe ma kawo wannan alkuniya don kada ya zo hankalin mai karatu littafinsa ya zo akan ya buƙaci sanin menene yasa aka yi ma Abubakar alkuniya da Abubakarin. Shin yana da wani ɗa ne da kira Bakaru? Baya da. Wace iri alkuniya ne? Izan rayuwan da ya yi a baya na makiyayi ne a gidan Abdullahi bin Jada'an. Babansa yana hidima wa Abdullahi bin Jada'an, yana kore ma teburin abincinsa ƙuda, yana kira mai baƙi in zai ci abinci. Shi kuma yana kora raƙumma ya je jeji wajen kiyo. Wannan aikin da ya yi, daga nan ne ake mai laƙabi na mulazamansa, da kuma ya yi kaɗan a kira sa Abubakar, sai aka kira sa Abu Fasil. Fasil shine ɗan jinjirin raƙumi ƙarami, sai aka kira sa Abu Fasil. Izan wannan laƙabi suka ne ga Abubakar, kuma wannan laƙabi ana kira ne da shi tun a jahiliya har a cikin musulunci ana kira ne da wannan laƙabi ɗin. Amma ƙaƙa aka yi bainal ashiyati wad duhaha, yau waye gari daga Abu Fasil ya koma Abubakar? Wannan baya rasa alaƙa da alaƙan da ke da kwai, alaƙan da ke da kwai ga Abubakar da raƙumma. Ya muke fahimtar haka? A lokacin da Abubakar ya so ya yaƙi muminai, musulmai, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, irin su Malik bin Nuwaira radiyallahu anhu. Malik bin Nuwaira a gabansa aka yi Gadir Khumin. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya daga hannun Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, yana faɗa a gaban dubban sahabbai, yana cewa man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu. Duk wanda nake shugabansa, wannan Ali shugabansa ne. Allah ka so wanda ya so sa, Allah ka ƙi wanda ya ƙi shi, Allah ka taimaki wanda ya taimake sa, Allah ka yarbe wanda ya yarbe shi. Sai aka je Saƙifa, aka yi maguɗi, aka yi zarmiya, aka ƙwace khilafa ilahiyya daga iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Wannan yasa Malik bin Nuwaira Ya ce ba zai ba da zakka wadda take haƙƙin Allah ga irin mutum kamar wannan ba, wanda ya ƙwace hilafa ilahiya. Amma mu ji abinda maluman tarihi suka tabbatar, lokacin da Ababakar ya zai buga kugen yaƙi, ya yaƙi waɗanda ya ce sun hana zakka, wanda ba mu samu nasi ba wanda ya ce a yaƙi wanda ya hana zakka. Ba mu samu ba Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa alihi ya yaƙi waɗanda suka hana zakka. A zamaninsa al-mukhalifun sun zo da kissa na Sa'alaba, suka ce Sa'alaba sahabi ne na Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa alihi, wanda ya nace annabin Allah ya mai addu'a ya samu dukiya. Annabi yana hankurtar da shiya saboda kada dukiyan ya halakar da shi. Ya nace aka mai addu'a. Suka ce dukiya ta dinga bunƙasa, ta dinga bunƙasa, har ya koma da yana zama da'iman tare da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, sai koma kawai sai lokacin salloli biyar ya zo. A haka a haka har ya bar zawa sallolin biyar, sai ranar Juma'a ya zo. A haka ɗin ma aka daina ganinsa. Suka ce Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya aika ya bado zakka, ya ce tara ce ba zai bada ba. Da wani dalili zai bada zakkansa? Annabi bai sa aka yaƙai ba. A wani nassi, a wani shari'a Abubakar ya gano ana yaƙan wanda ya hana zakka? Ya aka yi ha Umar bin al-Khattab da sauran sahabbai da yawa suka ƙi yadda da yaƙan Malik bin Nuwaira? Me yasa? Wa'insu sahabban ma sun tafi yaƙin ne don kar a samu rarraba ko ɓaraka, amma ba su yi imani da cewa waɗannan sun yi ridda ba ko sun cancanci a yaƙe su. To wannan yaƙi na raƙumma da Abubakar ya yi, wannan ya juyar da wannan suna daga Abubakar zuwa, daga Abu Fasil zuwa Abubakar. Shi mayan raƙumi ne, mayan raƙumma ne, yana da bala'in ƙishirwa da kwaɗayin raƙumma. Wannan yasa yake cewa ya rantse da Allah, in za su hana, da za a hana mai dabaibayi da ake dabaibayi raƙumi, ya ce wala sai ya yaƙe su. Me yasa a duk cikin nau'ukan dukiya da ke da kwai, Ababakar kawai abin da ke magana raƙumi? Saboda tun ƙurciyansa shi makiyayin raƙumma ne, har ana mai laƙabi da, ana mai alkuniya da Abu Fasil. Tun tasowansa gidan Ibn Jud'an makiyayin raƙumma ne, wannan yasa ake mai laƙabi da Abul Fasil. Wannan yasa ɗabi'ansa ta garwayu da son raƙumma. Don haka yanzu sai ya kiɗime a wannan mas'ala, ya afkawa musulmi da yaƙi. Wannan yaƙi ba yaƙin ridda ba ne, musulmi ya karkashe. Yaƙi ne wanda ya karkashe musulmi da shiya a cikin wannan yaƙi da sunan cewa sun yi ridda. Aka yi ta'addanci, ya iza Khalid bin Walid, wanda takobin shi ne zararre, ya kashe bayin Allah, ya kashe masu imani, aka kira sa kuma wai takobin Allah zararre. Ban sani ba, ya za a yi takobin Allah ya kashe bayin Allah? Ya za a yi takobin Allah ya kashe sahabban manzan Allah? A'a, da sun kira sa takobin Abubakar zararre, da za mu ce yayi. Amma ina takobin Allah, ina kashe bayin Allah ibadullahi salihin? Saboda haka daga nan ne wannan alkuniya intiƙasi ne ga Abubakar. Shammata ake wa Ababakarin. Usman Hamis ya kauce ma wannan alkuniya kwata-kwata, bai tsaya ya tarkizi a kanta ba, don ya san yana iya yiwuwa mai hankali in ya je bahasi ya gane cewa a kenan asalin su alkuniya ɗin Abubakar ba Abubakar ba ne, asalin alkuniya Abu Fasil take. Abu Fasil, don me ake kira sa Abu Fasil? Wannan zai iya nuna ma al'umma cewa intiƙasi ne, tawaya ne gare sa, shammata ne gare sa, wannan yasa ake kiransa Abu Fasil. To don haka bayan wannan yaƙin An kira sa Ababakarin saboda me? Zuciyansa ya cika da ƙwawa da bala'in son raƙumma. Wannan yaƙi bai kamata a kira sa harbin ridda ba, ya kira sa, ya kamata ne kawai a kira wannan yaƙi yaƙin raƙumma. Ma'ana yaƙi ne da Abubakar ya ƙulla, ya karkashe bayan Allah, ya kashe sahabban manzan Allah domin ya samu raƙumma, laisa illa. Amma ba wai yaƙi ne da aka yi ba wai saboda tabbatar da addinin Allah, a'a, wa'annan musulmai ne, muminai ne, illa ba su yarda da hilafansa ba. Yaƙi ne na siyasa, yaƙi ne neman raƙumma kawai, duniyansa ya nema, ya karkashe bayan Allah, aka gargaɗo mai raƙumma aka kawo masa. Kar ka daɗa, kar ka ƙara. To amma gaba ɗaya Usmanul Khamis sai ta jahul akan wa'annan maganganun, kawai ya yi zaɓi sanka, ya zo akan wannan wajen ta'arifi ɗin gwaninsa, ya ce sunansa Abdullah, wanda muka tabbatar a karatun da ya gabata cewa wannan ba sunansa ba ne. Ya yi dacewa da Abdul Ka'aba, amma ba Abdullah ba. Sannan in su ce annabi ne ya kira sa da wannan suna, mun kawo dalilai daban-daban da ruwayoyi mabambanta masu cin karo da juna cewa Allah ya kira sa da suna Siddiqu, da ire-iren wayannan suna da duk mun yi maganar su a baya. Ba yadda za a yi Allah ya bashi wani suna, shi ko manzan Allah ya kira shi da sunan da ya saba ma sunan da Allah ya bashi. Wannan shahsiyya haƙiriya da ƙarfin tsiya Umawiyawa suka yi rubutu domin su kambama shi, su maida shi wani abu muhimmi, su maida shi wani abu mai girma a idanuwan al'umma. Me yasa muka dage, me yasa muka nace a wajen fallasa shi? Wani mutum ne wanda aka tusa a gaba, ma'ana aka sa shi gaban masoya Allah. Matuƙan wannan al'umma tana bauta ma Allah, matuƙar wannan al'umma tana itikadi da afdaliyansa akan Imamu Ali alaihi salam, wallahi al'azim in muna shaidawa za mu ci gaba da ɗora shi a bisa mizani, mu dinga fallasa shi, mu dinga faɗawa al'umma cewa silan ɓacen wannan al'umma su ne. Kuma duk cogen da aka yi a tarihi za mu fallasa shi da inayan Allah subhanahu wata'ala. Wa'yansu kasassu wa'yanda ba su san asalin sirrin ta ina al'umma ta halaka ba, suna cewa so da yawa muna tarkizi akan tarihi. Na'am, muna tattaunawa sosai akan tarihi. Me yasa? Malam, kar ka manta, aksariyan al'umman nan ba da takobi aka haɓatar da ita ba. Aksariyan wannan al'umma ba ƙarhin takobi ne an kasa aka ɓatar da ita ba, la. An ɓatar da mafi yawan wannan al'umma ne ta hanyoyi ƙwara biyu, ko dai ruwaya ta maƙaryaci wanda Mu'awiya ya biya ya ƙirƙiri ƙarya na kambama Abubakar ko Umar ko Usman ko Aisha ko Hafsa ko Mu'awiya ko ɗaya daga maƙiya Allah, wanda kawai wannan ɗan fashi ne, an biya shi, malamin fada ne, ɗan kwangila ne, biya ne aka ya tsara ruwaya, an biya shi. Ta wannan hanya aka ɓatar da galiban ɗin al'ummar musulmi na wannan al'umma ɗin, suka yi da itikadin cewa wai Abubakar shine afdal ɗin wannan al'umma, wai ba Ali ba. Dan tsabar renin wayo, wai Umar ne ke na biyu, ba Ali ba. Dan tsabar walakanci, wai Usmanul Umawi wai shine na uku, sannan Ali ne na huɗu. Sai kuma mun shiru mu bar wannan tana faruwa? La wallah, matuƙar Allah ya bar muna shaidawa, sai mun fallasa wa'annan mutane, mun faɗa ma al'umma haƙiƙanin al'amari.
Ibadullahi salihin, zaɓaɓɓun bayun Allah, shine Amirul Mu'minin Ali da a'immatul athhar salamullahi alaihim. Kuma duk abin da alƙalami na jinga ya rubuta ya zana tun daga na zamaninmu irin Usmanul Khamis da ka kora har zuwa su Abu Huraira, duk wayannan 'yan kwangila na abin da suka rubuta, da inayan Allah za mu ci gaba da haskawa al'umma har sai sun gane cewa an yaudare su. Ababuwa da aka rubuta akan wannan shakhsiya, shahsiya ce za'ifa, shahsiya ce ta bogi, shahsiya ce da bata cancanci wannan kaddasawa ba, bal wani mutum ne wanda har a mujtama'a ɗinsa ba kowa bane, ƙabilansu ba kowa bace, illa siyasa ce ta aikata aikinta, siyasa ce ta aikata aikinta. An yaƙi Banu Hashim, an yaƙi iyalan gidan Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Muawiya ya shiri manya-manya daga cikin marubuta da wa'yansu daga cikin sahabbai, yana yin jinga da su su ƙirƙiri ruwaya na bogi. Haka aka samu tarin ruwaya na fada'il da manaƙib na Abubakar, aka samu tarin ruwaya na fada'il da manaƙib na Umar, aka samu tarin ruwaya na fada'il da manaƙib na Usman. Haka aka yi, amma gaba ɗayansu ƙarya ne, yaudaran al'umma ake yi akan waɗannan mutanen. Ana an.